Kwanan da wani bawan Allah, Allah saka mata da alheri, yayi min waya yace, "Malam, naga wani abu yana yawo a cikin WhatsApp. Ka san WhatsApp din akwai ƙarya, akwai gaskiya. Kisa bana saurin ɗaukar labarin WhatsApp." Yace amma wani yayi posting cewa a cikin gidan marayu da ake da shi na Kano na gwamnati, abinci bai isa ba, tufafi bai isa ba. Har za ka iya samun jariri rigarsa ɗaya sai an cire an wanke yana zindir a mayan masa. Malam, ka bincika, in gaskiya ne to ni zan ɗauki nauyin duk ai musu ɗinki kuma a kai musu kayan abincin da zai ishe su har tsawon lokaci. Na kafa kwamiti, suka je suka ce, "Wallahi malam, gaskiya ne, mun tarar da yara 70 a gidan, amma wallahi malam ba tufafi, ba isasshen abinci." Sai na ce, "To yanzu abin da za ku ɗauki teloli ku je a auna su." Na ce, "Amma fa ka sanin za a ɗinki ni fa ba a yi mai arha, irin wanda kake sa kai da matarka shi za a yi musu." Ya ce, "Malam, kowane iri a lissafo." Aka je aka samo yadi ɗan 600 600, ɗan 500 500. Aka ji hadda aiki, aka gwada manyan matan da za su yi atamfa, aka sa musu atamfa. Wanda ba su kai ba 'yan shekara huɗu, aka sa musu blouse. Jarirai aka sa musu kayan jarirai. Madarar da jariran za su sha babu, aka sa madara, indomi, taliya, makaroni, shinkafa, wane ne, duka abinda suka ce suna buƙata aka rubuta. Aka ji duk aka gwada su, aka yi musu ɗinki. Sai suka ce mana, "Kun san yaran da suke cikin gidan nan kashi biyar ne zuwa shida?" Suka ce, na ɗaya, duk yaran da ka gani a gidan nan, na ɗaya wani ɗan mahaukaciya ne. Wani zai tarar da mahaukaciya akan hanya sai ya ɗirka mata ciki, sai ga mahaukaciya na yawo da goyo da ɗa. To in an karɓi mahaukaciyar, shi yaron ai ba mahaukaci bane, ba za a kai shi gidan mahaukaci da babarsa ba. To in an kai ta gidan mahaukata, ɗan kuma sai mu karɓa mu mu ajiye. Kaji ɗaya. Suka ce na biyu, wata ran ana yin hatsari. Idan aka yi hatsari sai a zo a tara kowa ya mutu a mota, amma ga jariri da ransa. To ba a san in ba da tarihin waɗannan, sai a ciro jaririn sai a kawo mana. Na uku, wani zai ɓata, a neme shi a rasa, har iyaye su haƙura. In an gan shi sai a kawo mana nan, an yi cigiya ba samu ba, sai mu ajiye. Kaji uku. Na huɗu, wani yaƙi aka yi, an yaƙi irin na Maiduguri nan, an tarwatsa gari, an kashe uwa, an kashe uba, wani yayi gabas, wani yayi yamma. To an ga irin wannan yana gararan ba, sai a kawo mana. Na huɗu, na biyar, wani babarsa ce ta yi laifin kisan kai, aka yanke mata hukunci a kurkuku ko na shekaru ko na ɗaurin rai da rai. To ba za a shiga da jariri kurkuku ya girma a ciki, sai a kawo mana mulki. Suka ce na shida, wanda zai yi abin kunya ya ɗirkawa ya wani ciki, to sai a ɗauko ɗan sai a jefar a kwali ko a wurgar, sai mu tsinta. Ni kaina an sha kamun ofis ɗina da sassafe dama, da wuya ai sati 2, sati 3 ba a kawo min jariri ba. Sai a zo a rubuta a takarda, a sa a kwali, a sa a tamfa, a ɗora shi a kai, a ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ya da kake gani mun haife ta ne ba ta hanyar aure ba, kuma kun yi wa'azi kun ce a daina kashewa, a daina siyarwa, a daina wurgarwa. To kuma iyayenmu sun ƙi karɓa, shi wanda ya cikin ya ƙi karɓa, mu kuma abun kunya ne mu ci gaba da riƙe wannan yaro. Saboda haka malam, gashi mun kawo muku, sai a ɗauka a kula da shi. Allah ya saka da alheri." To sai na ɗabi wasu tsofaffi, ina da tsofaffi wajen guda 60. Har wata rana an taɓa rubuta a gwamna wai na ɗebi tsofaffi guda 60. Na ce waɗannan tsofaffin da ka gani su ba fita suke aiki ba. In an kawo rigima aure, wata shekarar ta 80, ina ba ta albashi. To in an zo ita take wa mata faɗa. Ba ilimi ne na wai sai ta ja aya da hadisi ba. Ke kin gani nan shekara ta kaza, na girmi kakakki ma, yauwa na yi zaman aure, na san daɗin miji, na san wahalarsa. Sai ta mata nasiha, sai kaga abu ya gyaru. Na ce to amfanin su. Sannan an tsinci irin waɗannan jariran, su muke ba su dinga goya, muna ba su kuɗin madara.